Tsohon Firaminista Hama Amadu, wanda ainihi daga gidan yari ne ya sami izinin zuwa ganin likitansa a ƙasar Faransa a watan Afrilun 2021, saboda haka dawowarsa gida Nijar ke da wuya, bai ɓata lokaci ba wajen gabatar da kansa a gaban alkali domin ya yi bayani, kamar yadda lauyansa Maitre Musi Bubakar ya bayyana mana.
Il est venu, je te le confirme, et il a suivi son interrogatoire de fond.
Ya ce da ya dawo ya amsa tambayoyin alkali, kuma mun shigar da buƙatar a yi masa sakin talala. Haka kuma an amince da wannan buƙata kamar yadda aka yi wa saura. Ina tabbatar muku cewa an yi masa sakin talala, saboda haka a jiya ya yi kwanansa na farko a cikin iyalinsa. An bi dukkan ƙa'idodin da ya kamata domin ya bayyana gaban alkali mai bincike wanne ya saurare shi ciki da waje. Dama doka ta ce ana iya gabatar da buƙatar ba da beli a duk lokacin da ake so, haka kuma aka yi. A ƙarshe an yi masa sakin talala.
Dans le respect total des règles de procédure.
A cikin daren Litinin ɗin da ta gabata wayewar Talata ne madugun 'yan hamayya, shugaban jam'iyyar Moden Lumana Hama Amadu ya sauka birnin Yamai bayan hijirar shekaru 2 a ƙasashen waje. La'akari da sabon yanayin siyasar da aka shiga a Nijar tun ranar 26 ga watan Yuli, ya sa wasu manazarta ke fassara dawowarsa gida tamkar wani matakin share fagen shirye-shiryen zaɓukan da gwamnatin riƙon ƙwarya za ta shirya a gaba. Kwada yake matsalolin da ya fama da su a baya na iya zama wani shingen da ka iya hana masa shiga wannan fafatawa. Da wannan dalilin nema ya buƙaci magoya bayansa su zaɓi ɗan takarar 'yan adawa Muhammad Usman a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasa na watan Disambar 2020 da zagaye na biyu da ya gudana a Fabrairun 2021. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.